Bismillahir Rahmanir Rahim. Fyaɗe kashi na 5. Kamar yadda Mama Lantana ta ce, tun safe suka bar garin da komai nasu tare da tarkatawa zuwa garin Abuja, wanda tun kamin su isa da yake ita mai jama'a ce, aka saya mata gida ɗan daidai ƙarami. A daga waje kuma wani babban shago ne wanda za ta rinka sana'ar sayar da abincinta kamar yadda ta saba. Da sauran rana suka isa Abuja. Tun shigar su gidan, Aisha ke bin gidan da kallo. A lokaci guda tunaninsa ya fara dawo mata. Ƙwalla ne ya cika idanunta, a zuciyarta cewa take, "Shikenan, yanzu ba zan ƙara ganin ka ba, amma kai ka ce min za ka dawo. Kana ina ne? Kana ina ne, ɓoyayyen masoyina?" A wannan rana a ɓoye ba tare da Mama Lantana ta lura ba, Aisha Farida ta yi kuka iya kuka har ta gode Allah. A haka ta fara sabuwar rayuwa a garin da bata san yaya yake ba. Satin su guda ta shiga Islamiyya. Ana haka kuma Inna Hansai ta taho. A nan ne take sanar da su mama cewa Hajiyar gudan ta amince da aikatau ɗin nata. Wannan yasa a washe gari Inna Hansai ta ɗauki Aisha Farida da kayanta tana wa Mama Lantana sallama. Wannan shine rabuwarsu ta farko tunda suke a rayuwa. Kuka Aisha Farida take yi ma Mama Lantana kukan ita ma tare da rarrashinta. Kana ce mata alƙawarin rinƙa zuwa tana duba ta duk idan ta samu lokaci. Rarrashinta take yi tare da cewa aikin wata 6 ne Hajiyar ta ɗauke ta. Gidan Alhaji Marshal Abdulkarim gida ne mai maɗaukacin girma, ga ma'aikata kowa da aikinsa, kuma uniform suke saka a dokar Hajiya Kubra kenan, dan ta ce ba ta son tana ganin tsummoki. Wannan ya sanya ta kowane ma'aikacinta yake saka uniform. Kalan masu shara da goge-goge daban ma, masu girki daban ma. Tunda Aisha Farida ta fara aiki a gidan, take ganin tijara wanda bata taɓa ganin irinsa ba, amma haka ta sa haƙuri da ba ta da shi don dole. Yanda Hajiya Kubra ke ma 'yan aikinta tamkar bayanta, har da ma'aikatan masu yi masu massage tausa ke yanda take mulki ko sarauniyar Ingila albarka. Ƙarfe 5 na maraice. Tun wuraren ƙarfe 3 na yammaci take kicin ita da Adda Maryama. Ita ma mai girki ne amma babba ce, tana da shekaru ba kamar Aisha Farida ba. Ihu take ji da shashanci irin na 'ya'yan hutu. 'Ya'yan gata, rabi da kwatan maganar su ba ta fahimta. Ta dai fahimci Turanci suke amma kuma American English kuma ita bata iya ba. Wannan yasa bata mai da hankali don ta saurara ba. Ke, ke Aisha, ta ji Adda Maryamu ta kira ta a hankali. Ɗago idanunta ta yi tana kallon ta kamin ta ce, "Me ya faru?" "Ki fita ki kai wannan dining room, suna nan a falo, Sa Aryan fa ya dawo. Biki ji firarsu ba? Ga ya can ma. Ki bi a hankali har ƙasa ki gaida su. Ba sa da kirki kuma har da tsegalallun 'yan matan nan a wurin. Idan kin kammala sai ki masu magana, kin ji?" "To Adda Maryamu, amma ai na san shi zai kasance mai kirki ba kamar mahaifiyarsa ba, Hajiya Kubra." Sauran gama baki Maryama ta tana cewa, "Ke wane? Ai wannan ya fita kamar sama, ya fita kamar sama da ƙasa. Ga rashin mutunci ga miskilanci. Ke halinsa sai mun zauna." Aisha Farida ta ce tare da ɗaukar wani basket da ke ɗauke da different dishes. Niko falon ta kanta tsaye, fuskar ta a sake, idanunta a sama. Ita har ga Allah duk ta ƙosa ta zo ta ga masu magana da American English haka don ba ta fahimta. "Wow," ta farta cikin sauri tare da nufar falon don ƙamshin turaren wurin ya yi mata daɗi sosai. Kaloli daban-daban alamu ya nuna mutane mabambanta a wurin. Cikin sauri ta risina daga tsakiyar falon tana kallon Hajiya Kubra da ke tsakiyar falon. "Hajiya, sannu da huta." Duka a tare suka ɗago suna kallon ta, jin sassanyen murya mai zaƙi da daɗin saurara. Juya kai Hajiya Kubra ta tana ci gaba da shafa kan Yusra tare da cewa, "Yanzu ai kuka kuma ya ƙare tun daga cousin ɗin naki ya dawo ko?" Inda sabo Aisha ta fara sabawa da wulaƙancin Hajiya Kubra. Wannan yasa ta juyawa tana kallon ƙasa tare da cewa, "A a a a am am sannunku da izo da zuwa." Saurin miƙewar Yusra suka ga tayi kamar wanda aka mintsina, ta ce, "Ke ce?" Ta yi magana da ƙarfi tana nuna Aisha Farida da hannu. Ɗago kai Aisha ce a lokaci guda ta tuno da Yusra da kuma marin Yusra da ta yi. Wani irin tsoro ne ya kama ta, wannan ya sa ta saurin juyawa tana kallon gefenta. Aslam ta gani yana bin ta shi ma da kallo. "Kai ne ka saya min mai tauraro ko?" Ta yi maganar kamin ya bata amsa, ta juya tana kallon ɓarayinsa inda Nawas yake, shi ma ita yake kallo. Tuno da rashin kunya da ta yi masa ya sa idanun Aisha Farida firfitowa. Gefensa Sadiq ne wanda a gabansa ta maye Yusra har da haɗe motarsa da ƙasa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda Farida ta farta kenan, kana ta kallo inda Aryan ke zaune, ko ɗago kai bai ba bare ya kalle su ko ya ga abin da suke. Mom, wannan ita ce yarinyar da ta mare ni da nake baki labari fa. Yau zan ci ubanki kuwa, dama yar matsiyata ce ke, na sani ai. Jikin Aisha ne ya hau rawa, idan tana taruwa da ruwan hawaye. Dan Allah ku yi haƙuri. Ku duka ku yi haƙuri, wallahi ban san anan kuke ba. Wallahi da ban maku komai. Dan Allah ku yi haƙuri, wallahi ban san nan ne gidanku ba. Da ba zan yi muku abin da ne muku ba. Tsautsayi ne. Tsautsayin ubanki? Wane kike faɗa ma tsautsayin? Ki ɗaga wulaƙantattun hannunki ki wanke fuskar ƴata da tafi daraja ta ko ina, annan kina faɗa mana tsautsayi? Who are you? Yar gidan uban waye ke? Hajiya Kubra ke maganar tana yi tare da miƙewa daga zaunen da take, tana ƙarukowa gaban Aisha. Zaratan maza kuma kowanne cikinsu akwai rashin kirkin da ta yi masa. Cike da kukan zuciya take cewa, sai da mama ta ce na daina rashin ji, ashe irin wannan take gudun mu, gashi na jawo ma kaina. Fisgo da ta ji an yi ana miƙar da ita tsaye, wanda jin hakan ya sa Aisha saurin miƙewa tana kallon Yusra da ta kama wuyar rigar aikin nata. Bude baki Yusra ta yi cikin ɓacin rai, ji take tamkar ta shaƙe wuyar Aisha ta mutu ko ta ji sanyi a zuciyarta. You are non nothing. Ke fa ba kowa bace face housemate. Shine har kike da zarrar marin mai kuɗi, ba ma talaka ɗan uwanki ba. Wace ce ke? Me kuma kike yi a gidan nan? Cike da sanyi murya Aisha ta kalli Yusrat, kana ta juya ga Sinawas wanda har a lokacin idanunsu duka na akan su. Babu wanda ya wani magana. Idanunta ne ya sauka akan Aryan wanda har a lokacin idanunsa na akan sikirin ɗin wayarsa. Hajiya Kubra ita ma na tsaye a kanta. Ganin yadda take waige-waige ya ƙara fusata zuciyar Yusra. Wannan ya sa ta ɗaga hannunta tana wanke fuskar Aisha da mari, wanda sai da ta yi tagal-tagal tana yin baya. Ƙara damƙo wuyar rigar Aisha Yusra ta yi kamin ta ce, me kike taƙama da shi ne? Iskancin ko haukan? Talaucin ne ya taɓa miki ƙwaƙwalwa? To zan dawo da ke yau natsuwarki. Tas tas tas! Wani irin tartsi Aisha Farida ta gani tare da ɗib, sai da ta kusan ɗiban mintuna guda sannan ta fara dawowa hayyacinta, don duk sababin da Yusra take yi da Hajiya Kubarin da ke ciya. Ƙara ma shegiya 'yar talaka 'yar asara, duk bata ji ba. Ware idanunta ta yi wanda suka fara ganin mata bibbiyu tare da ganin duhuwa. A hankali ta fara ganin fuskokinsu da kyau, wanda abin mamaki su Sadiq da Nawas lemu suka ci gaba da sha abinsu, suna kallon su kamar TV. Aslam ne ya yunkura don shi mutum ne mara son hayaniya, kuma dukansu sun ɗauki kansu tamkar 'yan uwa. Aslam, Sadiq su families ne, friends ne, family and friends ne. Su kuma Aryan, Nawaz da Yusra cousins ne. A natse kamar wanda aka masa dole ya fara cewa, "Mom, please leave that girl. Ku rabu da ita, yarinya ce karama, ko mece yarinta ne, sannan ta ba ku haƙuri. Ke ba su haƙuri." Yayi maganar babu wasa yana kallon fuskar Aisha da duk shatin mari ya ɓata sa. Yayi ja, shaidar yatsunta ya kwanta a kuncinta. A hankali Aisha Farida ta zube a gabanta. "Dan Allah mommy ki yi haƙuri. Dan Allah ki ma ki yi haƙuri, ba zan sake ba." Bude baki Yusra cike da mamakin maganar Aisha Farida ta. Kana cikin faɗa ta ce, "A'a, ki sake dan Allah, shegiyar yarinya, idanu a tsaitsaye na rashin kunya. Bace ki ba mutane wuri." Miƙewa Aisha Farida ta tana dafe da kuncinta. Ta kalli Aslam tana cewa, "Na gode da ka saka baki suka rabu da ni." Wasu ko sai kallo kamar mayu. Wani kuma ko ɗago kansa bai yi ba, bari ya bada haƙuri. Insha Allah a haka kansa zai tsaya, ba zai iya ɗagowa ba har a yi tashin duniya. Bude baki suka yi yayin da Yusra ta yi saurin rufe baki na tsoron maganar da Aisha ta faɗa ma Aryan. Bata san waye Aryan ba tabbas. Jin wannan maganar nata yasa Aryan ɗago kansa ba tare da ya so hakan ba, kawai don ya ƙara mata kallo na biyu. Ganin yadda ya tsayar da lulun idanunsa a kanta ya sa Aisha Farida masa kallon sama da ƙasa tana hararsa har da murguɗa masa baki tana wucewa. Ya Aryan, ya haƙuri, wannan yarinyar man ba ta da hankali. Dama fa duk wanda ya taso in a poor condition, mommy za ta ga kwakwalwarsu ba ta da lafiya. Numfasawa Aryan ya tare da cewa, "Mommy, a nan take aiki?" Cikin sauri Hajiya Kubra ta ce, "Ƙwarai kuwa a nan take, amma ban san mara hankali ba. Yarinya fa ba ta da hankali, kusan mene ta mana ba ku san mene ta mana ba. Da haka Aryan, shawara karka kuskura ka ce a kai ta side ɗinka. Wata rana za ta yi maka barnar da baka yi zato ba, because she is nonsense."
Kallon Sadiq ya kana ya kalli suna da shi suke kallo. Ina so na dawo da ita cikakkiyar mai hankali. Zan yi maganin rashin hankalinta. Momi na kwanaki 30 kawai zaki bani ita. Zan dawo da ita ta ci gaba da miki aikin. Ji haka yasa Yusra bushewa da dariyar jin daɗi dan ta san Aryan da sauran hannu. Aisha na yi masa za ta ci duka. Ya daka ta koya ta ki banza kuma. Murmushi Hajiya Kubra ta kamun ta ce, bari zan yi magana da Maryamu, ita ce shugabar su, sai ta faɗa mata komai na aikin da za ta yi a fat ɗin naka. Amma ina tsoro, ina tsoro. Mom, don't mind. Maryamu ne ta kalla Aisha Farida da ke cin ragowar abincin daren da suka yi. Ki Aisha, me ya faru ɗazu da kika fita falo? Kallon Maryamu Aisha ta kamun ta ce, yaya Maryamu, kin san me? Wallahi ɗazu na sha mari. Kalla ki ga gefen kunci na har yanzu da shaidar. Zaro ido Maryama ta yi na mamaki kana ta ce, me ya faru haka? Nan take Aisha Farida ta fara zayyane mata yanda kuma ya faru da kuma sallar faruwar abin da har ya jawo mata shan mari. Shiru Maryama ta yi kamun ta ce, amma sa Aryan fa, kun yi wata magana da shi ne? Waye shi? Dukansu mun yi magana amma ai ni ban san sunayensu ba. Sauke numfashi mai ƙarfi Maryama ta yi, yanzu Hajiya ke sanar min kin koma fat ɗin sa Aryan da aiki, wanda hakan bai min daɗi ba. Wallahi ba sa da kirki, baya da mutunci, ya fi Yusra. Yanzu Hajiya ke sanar min. Wani irin bugawa ƙirjin Aisha Farida ta yi, wanda fa wanda ta mare ni. Kina nufin ya fi ta rashin mutunci da rashin sanin mutuncin ɗan adam? Girgiza kai Maryama ta kana ta ce, ƙwarai kuwa, shi wani sanin darajar mutuncin ɗan adam ne baya da shi, baya da kirki, tantiri ne wanda a gidan iyayensa yake kwartancinsa. Aje robar abinci Aisha ta cike da tsoro ta ce, a'a yaya Maryamu, wai kina nufin ɗan iska ne kwarto? To Hajiya ba ta gani ne ba kuma ta hana sa? Gaskiya ba zan je ba, Allah ni ba zan je faɗinsa ba. Kwalla ne ya ciko idanun Maryamu kallon Aisha ce wanda a yanzu da ƙanƙantar shekarunta bai wuce ta zauna tare da iyayenta ta ji ɗuminsu ba, amma talauci da rashi ya sa ta fito don dole kuwa. Aisha ki kwantar da hankalinki, ai bai ƙwaryacinsa ko lalatarsa da ma'aikata. Duk kwartancinsa baya lalata da ma'aikata. Wasu ne daga duniya suke zuwa har gida har kuma fat ɗinsa su gama sheƙe ayarsu su fita. Maganar kuma Hajiya Kubra ita a ganinta abokanan kasuwancinsa ne, don manyan hajiyoyi za ki gani, mu ne kawai da ake gabanmu muka san komai. Ki lalata gidan nan ya fi na gidan kwarata tunda su ya su ya su suke yi. A nan kuwa a gaban ki yar aiki za ki ga ana alfasha, babu yanda za ki yi sai ido, kuma baki isa ki motsa daga inda kike ba sai idan shine ya ce ki tafi. Ba su ɗauki kwartanci a bakin komai ba. Gani suke a rayuwa babu matuƙa, babu mutuwa sai duniyar kawai. Abokanansa su ma duka a nan suke iskancin su. Aisha nan fat ɗin da za ki koma da aiki a yanzu, ke da baki san komai ba ko na rayuwar aure, amma a yau za ki fara ido biyu da mazinata. Hawaye ne ya gangaro kuncin Maryamu. Tsayawa Aisha ta tana kallon Maryamu dan ita har yanzu bata san meye Maryamu ke hango mata ba. Yayan Maryamu ki daina kuka, insha Allahu zai kare ni. Allah zai kare ni. Duk gidan nan ba kowa ya san cewa ba kya gani ba da daddare sai ni kaɗai. Me zai faru idan kin fara masa aiki a ɓangaren sa? Shiru Aisha Farida ta kafin ta ce, yayan Maryamu, ai ina gani kaɗan kaɗan. Nan gidan da haske ko ina, rashin ganin nawa kaɗan ne ma. Taso mu je na kai ki fat ɗin idan kin fara aikin ba a dawowa in za ki kai 11 dare kuwa sai idan kin tambaye sa shine ya miki umarnin dawowa. Aje sauran jalab ɗin ta tana miƙewa tare da nufar waje. A bakin tanki ta tsaya nasu tana wanke hannunta. Kana ta ce, yayan Maryamu mu je to. Zama yana nazarin profit and debiting da ya saba yi akan kasuwancinsa a kowane weekend. Shiru yana juya maganar Sadiq da Nawas akan sa da ke masa yawo. Aryan abin da kai yayi daidai fa, saboda ni da ganin yarinyar nan na ji tamun kaga ka kawo mana ita har ɗaki. Kamun ya ba su amsa ne Aslam ya ce, eh ta yi sosai, amma yarinya ce, bai dace mu yi mata wani abu ba. Mu ci gaba da shakatawar mu da 'yan matan da suka kawo mana kansu. Amma wannan yarinyar rashin kunya ne da surutu yi mata yawa. She is not up to 16 fa nake tunani. Sadiq ne ya ce ko shekara 10 take da shi, ni dai na gani kuma ina so na ɗanɗani daɗinta. Ok, fyaɗe kenan za ku yi mata? Fyaɗe ko ma dai me za mu yi? Duk surutun da suke yi a dan fitan kasu ba. Yana wannan tunanin ya ji ana murɗo handle door ɗin falon wanda bai ɗago ba. Har suka iso barka da dare yan labai. Maryamu ta yi maganar tare da kallon Aisha tana mata alamar ta tafi.
Juyawa ta tana ficiya daga falon dan ta san in za ta kwana a nan ba zai bata amsa ba, bare ya dube ta. To masu saurare, a nan za mu.